Kuma muna kira ga duk waɗanda ma suke fushi a cikin wannan tafiya, muna so mu tabbatar musu da cewar mu jam'iyyar PDP ita ce a gabanmu, ita ce ya kamata mu zo mu mai da hankali halin da al'ummar Najeriya suka shiga, a zo a shiga a tattaru, a zo a yi uwa a yi makarbiya, a ga cewar an samu an ƙwace goruba daga hannun abin da ba a faɗa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillahi, wannan zaɓe da Allah ya kama wannan rana ta 21 ga wata 2024, muka gabatar da wannan zaɓe na kowace local government a local government ɗinmu guda 44, wanda a ƙaramar hukumar Gwale Allah ya tabbatar da ni a matsayin chairman na party na wannan jam'iyya ta mai albarka, wato PDP, wanda Allah ya bawa Aba Huraira ya zama mataimakina, tare da Awwalu wanda ya zama shine sakatare, Awwalu Abubakar Kabuga wanda shine ya zama sakatare a tare da mu. Kamar yadda aka yi wannan zaɓe, Allah ya ba mu nasara. Akwai ire-iren mukamai da dama irin su youth leader, irin su assistant secretary, wanda duk suka tsaya takara, wanda kuma duk suka lashe wannan zaɓe. So don haka muna gode wa Allah kuma muna gode wa shugabanninmu da suka tsaya tsayin daka aka tabbatar da wannan zaɓe. Ya zama lallai mu gode wa mai girma Sanata Bello Hayatu Gwarzo, domin yadda ya jajirce wajen yadda ya kawo wannan zaɓe aka tabbatar da shi, kuma har aka yi shi aka tashi aka ƙare lafiya. Malam Ibrahim Shekarau ya kamata mu gode masa, domin yadda ya zo shi ma ya ja kunne akan kada a yi fitina, kada ta da hankali, kuma har Allah ya tabbatar da wannan zaɓe aka yi shi lafiya aka tashi lafiya. Kuma a ƙarƙashin jagorancin jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwale, wato Alhaji Kabiru Bello, wanda shi ma yanzu yana cikin takarkarin shugabanci na wannan jam'iyya na state. Akwai kuma mai girma Honorable AA Sule Lokan Makera, wanda suka jagoranci a matsayinsu na elders waɗanda za su jagoranci wannan abubuwa, suka jagoranta. Malaman zaɓe sun zo, INEC ta zo, shugabannin 'yan sanda sun zo, na DSS sun zo, gaba ɗaya dai dukkanin jami'an tsaro sun zo sun gabatar da wannan zaɓe cikin lumana, kuma an yi lafiya an tashi lafiya. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Muke so mu ƙara tabbatarwa da al'umma cewar wannan zaɓe fa da aka yi, zaɓe ne wanda muke son mu tabbatar da jam'iyyar PDP a jihar Kano baki ɗaya.
Wai ina Ina maganar tsagin jam'iyyar ku ta PDP da suke cewa babu zaɓe wannan lokacin?
Zaɓe ne. Ana ta faɗar Tsagi, tsagi, tsagi. To mu dai gaskiya a wannan tafiya da muke har yanzu mu ba mu ma ga tsagin ba. Domin a ƙarshe mun yi ƙoƙarin mu ga cewar akwai waɗanda suka siyi fom na wannan takarkaru waɗanda za su shigo mu yi tare da su. A ƙarshe har muka zo gurin zaɓen nan ba mu ga wani ya zo ba, ba mu ga wani ya shiga wannan zaɓe ba. To don haka ina ganin kamar sun amince cewar wannan zaɓe a yi shi kenan ba tare da su ba a ciki. Don haka muka yi zaɓen mu muka tashi.
Amma kamar a hukumance babu wata takarda da aka turo muku ta cewa a dakatar da zaɓe ko kuma a yi zaɓe?
Babu wata. Ai inda a ce an turo da takarda, wannan takarda za ta sauka ne a hannun jagororinmu, wato ko Bello Hayatu Gwarzo ko Sanata Malam ko Malam Ibrahim Shekarau. A cikin waɗannan mutum biyu su ne za su kira, ko Yahaya Bagobiri, su ne za su karɓi wata takarda wadda za ta dakatar da wannan zaɓe. To har muka karɓi fom, har muka shiga zaɓe, har muka tashi zaɓe, babu wata takarda da ta same su akan cewar wannan zaɓe kada a yi shi, kuma aka yi shi lafiya, domin masu bin umarni ne. Da mun samu umarni daga gurinsu, to babu abin da zai sa mu aiwatar da wannan zaɓe, domin mu masu biyayya ne. Kuma muna kira ga duk waɗanda ma suke fushi a cikin wannan tafiya, muna so mu tabbatar musu da cewar mu jam'iyyar PDP ita ce a gabanmu, ita ce ya kamata mu zo mu mai da hankali halin da al'ummar Najeriya suka shiga, a zo a shiga a tattaru, a zo a yi uwa a yi makarbiya, a ga cewar an samu an ƙwace goruba daga hannun abin da ba a faɗa. Saboda haka abin da nake so da al'umma shine su zo su tsaya tsayin daka su bi jam'iyyar PDP, a zo a yi aiki tukuru a ƙwace wannan gwamnati daga hannun mutanen da suka talauta ƙasa, suka lalata ƙasa, suka mai da 'yan ƙasa bayi. Ake so a tabbatar da cewar wannan ƙasa ta zama mai albarka a wannan lokaci.
Karamar a zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano yana tunkarowa daidai lokacin da ita wannan jam'iyya taku ta yi wannan zaɓe na shugabanni. Shin kun shirya shiga wannan zaɓen?
Ƙwarai kuwa, a shirye muke. Kamar yadda sauran jam'iyyu suke shiri, haka mu ma muke yin shiri. Muna da 'yan takarkaru daban-daban waɗanda suke so su tsaya takarkarin councillors da kuma chairmanship. Saboda haka waɗannan mutane da suka fito takarkaru, su ma muna nan muna tare da su, muna zama da su ko da yaushe. Muna fatan kuma idan Allah ya sa mun gama wannan shugabanci, za mu tabbatar da fam na takara a zo a shiga zaɓe domin mu ma a dama da mu, ko Allah zai sa mu yaji kujeru ko yaya ne.
A jam'iyyar ku ta PDP, ita ma tana ɗaya daga cikin jam'iyyun da suke fama da rikice-rikice, musamman na tsagi nan tsagi, gidan wane da gidan wane. A sabon shugabanci irin naku, wane irin hanyoyi za ku bi wajen ganin an ɗinke wannan baraka?
Mu a yanzu gaskiya ba mu da wani tsagi, a ɗinke muke, kuma muna tafiyan mu daidai gwargwado. Illa iyaka mutane suna hango wasu mutane daga gefe waɗanda suke yin fushi a cikin tafiyar domin sun sako son zuciya a cikin tafiyar tasu. To wannan son zuciya da suka sako, muna fatan za su sauke burikansu, su zo a haɗu a dunkule a tafi tare domin a ceto al'umma daga halin da suke ciki na halin fatara da talauci da yunwa da wannan jam'iyya ta APC ta jefa al'umma. Don haka nake roƙonsu da su daina yin fushin, su taho a tafi tare, a ajiye duk wata buƙata, a gina jam'iyya. Idan jam'iyya ta ginu, to daga nan ne kuma wata buƙata. Mu ma, ni ma da kaina ai da takara nake yi, amma sai na ga cewar ai takarar ba ta da amfani idan babu jam'iyya. Saboda haka duk abin da kake so ka zama a gaba, idan baka zo ka gina jam'iyyar ka ba, to wannan abin naka ba za ka yi nasara ba. Amma idan ka gina jam'iyyar ka, za ka zo ka yi nasara a gaba. Kuma ba ita gwamnati tana da faɗi, in baka samu wannan mukamin ba za ka samu wannan mukamin, in baka samu wannan ba za ka samu wannan. Kai dai ka zo ka yi jam'iyya, a samu a yi nasara daga sama har ƙasa. Allah ya ba mu sa'a.
Ka nemi takarar a majalisar jiha, yanzu kuma aka ganka ka koma a takara, ka nemi kujera a shugabancin jam'iyya. Hakan yana nufin kenan ka haƙura da takara ka koma hidimtawa jam'iyya?
Eh, ai abin da ya kamata dama duk mutumin da yake takara ko yake ganin cewar ita takara kawai taka haye ne, to muna so mu nuna cewar ka zo ka gina jam'iyyarka ya fi ka je ka yi takara. Mu yanzu ba maganan takara muke ba, ba maganan mu je mu yi takara muke ba, magana ce ta a zo a yi aiki a gina jam'iyya. Idan jam'iyya ta ginu, ba takara ba ko menene ma, mu ko ba mu ba ne muka zama 'yan takarar ba, to mu za mu yi alfahari da jam'iyyar mu domin mun gina ta, jama'a sun shigo cikinta kuma an yi nasara. Mu shine burinmu, ba wai maganar takara ce a gaban mu ba yanzu, magana ce ta mu tabbatar jam'iyya ta ginu. Idan jam'iyya ta ginu, ko wasu muka ɗauko muka sa a gaba suka zama, to mu alhamdulillah burinmu ya cika, kuma a ce mu muka gina ta.
Matsayinka na shugaban jam'iyya ta Gwale, menene abubuwan da zaka tallata jam'iyyarka har ta shiga zukatan mutane?
To, talla dai Allah cikin hikimarsa da ikonsa talla ya riga ya zo. Domin ka duba za ka ga irin abubuwan da jam'iyyun adawa suke yi da masu riƙon Kano da masu riƙon ƙasa, in ka duba za ka ga ai akwai tangal-tangal a ciki. Saboda haka da irin waɗannan abubuwan za mu tabbatar musu da cewa duk wannan abubuwan da suke yi mu ba za mu kwatanta irinsu ba. Kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewar mun ciyar da al'umma gaba, domin mu muna son mu gina ɗan adam ba mu gina gari ba. Muna so mu gina al'umma, muna so mu tabbatar da cewar garinmu ya rayu da al'umma kuma sun zauna ba cikin fatara da talauci ba. Kasuwancinmu ya haɓaka, harkar mai da take a ƙasa da take ta lalacewa, Alhaji Atiku Abubakar ya zo ya inganta ta, ya gyara ta a ƙarƙashin jagorancinsa, ya zo ya tabbatar da cewar jam'iyyar PDP ta saitu a layi ba tare da mun samu wata tangarɗa ba. Kuma mu tallan da muke yi wa al'umman Najeriya akan jam'iyyar PDP shine, in ka duba za ka ga dukkanin mutumin da yake cikin jam'iyyar PDP ba magana ce ta ya zo ya shiga ya sa kuɗi a jihunsa ko wani abu ba, magana ce ta ya zo ya gina ƙasa, ya gina al'umma. Saboda haka mu ba wannan layin muke ba da izinin Allah, kuma muna nan muna gaya wa al'umma yadda za su yi su zo a yi faɗi tashi a haɗu tare a gina wannan jam'iyya. Wannan jam'iyyar dama can ginanniya ce, amma muna so mu farkar da al'umma, mu sanar da su cewar ga irin ayyukan alheri da jam'iyya ta yi a baya, kuma ga irin ayyukan da za mu yi a gaba, sannan kuma za mu bijirewa ayyukan da aka yi ɓata gari waɗanda suka ɓaɓɓata na wannan lokaci.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, kamar yadda muka ɗauko wannan tafiya a dunkule muke cikin inuwar lema Ba tare da an samu wani ya fita cikin rana ko cikin ruwa ba. Muna tabbatar musu da cewar za mu yi aiki tuƙuru, za mu yi aiki uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, da mu mutanen Bello Hayatu Gwarzo da mutanen Malam Shekarau, za mu haɗu mu yi aiki tuƙuru. Sannan kuma akwai mai girma Alhaji Yahaya Bagobiri, yana nan, shi ma yana ba da shawara, yana tabbatar da cewar Kano Central da Kano ta Kudu da Kano ta Arewa ba an tabbatar da cewar an yi zaɓe lafiya ba tare da an samu tangarɗa ba, kuma an haɗu an ɗinke ba tare da wata ɓaraka ba.